Zainabu, ci a hankali mana. Sai ka ce abincin zai gudu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Ye, wani kuma munafurcin ake kulla min a nan?
Munafurci kuma, Umma?
Munafurci mana, gashi a zaune a zahirance, gashi ina kallo. Wani munafurcin ta je ta kai maka nawa?
A'a, Umma, babu wani magana munafurci. Kawai ce min ta yi tana jin yunwa. Shi na siyo mata abinci.
Ta tabbata. Me ya wannan ba munafurci ba? Ta je ta kai ma ƙara ta, wato ban bata abinci ba.
A'a.
Eh, kai gwani, ka je ka siyo abincin ka zo ka kawo mata, saboda ka isa, kai isasshe ne.
Dan Allah mu ki haƙuri.
Wanda yake damun ka ne? Wanda isa ni a gidan nan ban isa in yi a yi abu yarinyar nan ta laifi in mata hukunci ba, sai a nuna ni ban iya ba. Kullum shikenan ku ne kuka san daidai, ni ban san daidai ba. Ban isa in shata layi ba sai an ƙetara min shi. Kuma ƴaƴana, ɗan da na haifa shi yake ƙalubalanta ta a dukkan al'amura na a cikin gida. Ba shakka ka zo ka tasa ta a gaba kana bata abinci. To ai da ka so ka burge in zo in same ka kana bata a baki, shine ƙarshen so. To bari ka ji abin da zan gaya maka. Sharaɗi na ƙarshe da zan gindaya maka a cikin nan, a cikin gidan nan, ba kai ba yarinyar nan. Ka ji na gaya maka, idan har kana son zama lafiya. Yawwa.
Insha Allah Umma, zan bi umarninki.
Gwani ɗan ka iya. An kamata yanzu in same ka kana bata a baki irin abin da na tantabaru kai mata ƙoto. Dole ta shi ki bani guri.
A'a, bata gama cin abinci ba.
Ai da ka isa, gwani ne, kana ƙaunarta, sai in zo in tarar da ita kana ta bata a baki kana rarrashi.